Na ɗaga ɗan kamfani na ban yi nadama ba. Sababbi ne fil a kasuwa muka siyo su. Kamar yadda aka siyo a tamfa yaji a kasuwa aka dinga keta ta. Haka na siyo ɗan kamfani ina wulaƙanta shi ina ɗaga shi. Waƙa ce ta zo da haka, wani ya ce talle ɗaya an ɗaga talle, wani ya ce ɗan fankai an ɗaga fankai, ai ba laifi ba ne. Ai har yau ban ɗau al'adar jam'iyyar APC ba, to da ma na wannan APC bare ɗau al'adar. Da farko na Fatima Nasir Isa wanda aka fi sani da sai da ce Abba Gida Gida.
Na'am, to Fatima, ga wani bidiyo da aka gani yana yawo da aka taro matar shugaban ƙasar Najeriya Remi Bola Ahmed Tinubu, inda aka ga tawagar mata wadda kike jagoranta na ɗaga tufafi na jikinsu. Me za ki ce dangane da wannan bidiyo da ya jawo cece kuce zuwa yanzu?
A ɗan da faɗa muka ɗan jarida ba har jikinsu ba. Bidiyo wanda na siyo su ƙwaya 30 na zo na raba wa al'umma yi wasa da shi, kamar da muka ga ana rarraba zomo, ana rarraba tallan atamfa, ana wasa da shi, kamar kuma yadda na ga ana kaɗe kaɗe, ana wace wace, ana zagaye, ana waƙa, shi ne mu ma muka wannan. Mu mun ɗan yi rihazal ne akan wata waƙa da wani mai waƙa yayi.
Amma Fatima, kamar ke ake gani kika zo da irin wannan salon, misali musamman ma na tufafin jikin mata, wanda a iya cewa abu ne wanda bai kamata a gan shi a idon duniya ba kuma.
Mu fa ba wani abu muka yi ba ɗan jarida, waƙa ce mai waƙa ya mu ko muka zo muka yi rihazal. Ka san yawanci ana son abu a yi shi practical haka, ka gane? Sai muka zo muka yi rihazal, muka zo muka yi practical kafin wai mu zo mu gundarin aikin, sai muka ɗan yi rihazal yau. In ka duba ma ai duk ba a wani shirya aka yi abin ba, kuma in ka duba ma gwanda ba kwata kwata 30 ne.
To wai kamar me hakan yake nufi a siyasance?
Wannan yana nufin da mu muna nishaɗi ne mun yi waƙa kamar da ban ga wasu su ma suna yi, kowa yadda zai nishaɗantar da al'umma an yi shi. Mu mun kalla mun ɗauki wannan al'ada ne da aka yi tun daga nan jihar Kano, karamar hukumar Nasarawa kan titin Karota. Sannan kuma ga an yi wannan al'ada a garin birnin tarayya ta Abuja, yadda wani ƙato ya tara yara suka suna waƙe-waƙe, suna zagaye-zagaye, suna wasu irin baitoci. To mu kuma shine yau mu ma muka ce kai wannan salo ya burge mu, shine mu ma muka yi wannan salo, muka ce gaskiya wannan abin zai ƙayatar. To wannan salon shi muka ɗauka muka yi yadda mu ma muka zo muka ɗan yi rihazal akan wata waƙa.
Amma su fa ana gani fa atamfa suka ɗaga, ba wando da ake ɓoye shi ba, musamman na mata.
A'a, to ai da wando ɗan fankai ɗan fan da atamfa ai duk tufafi ne.
Amma al'ada ta Bahaushe, musamman yadda aka san Hausawa da kunya, a yarda da ke a haka?
A'a, kar ka manta cewa babu wanda bai amfani da ɗan zanin goyo ba. Dan duk wanda uwa ce ta haife shi an yi amfani da wannan falle, sannan duk wanda uwa ce ta haife shi an saka masa wando. To ai duk sutura ce. Idan sun yi wasa da sutura, mun yi wasa da sutura, sai ya zama laifi? Ai ba laifi ba ne, wannan nishaɗi ne kamar yadda muka ga an yi. Muka ce wannan abu ya ƙayatar da mu, ya burge mu, shi ne mu yau muka ɗana.
Ba kya ganin hakan zai ƙara ja muku zargi?
Ni ba yau ban ɗau wata al'ada ɗaya ta jam'iyyar APC ba. Duk wani abu da kaga ina yi, ina al'ada ta ce ta tsohuwar jam'iyya ta NNPP a da, ADC a yanzu. Wannan shi ne
Amma me yasa to a baya ba a ga kun yi irin waɗannan halaye ba sai zuwa yanzu da kuka koma jam'iyyar APC?
waƙa ce ta zo da haka, wani ya ce talle ɗaya an ɗaga talle, wani ya ce ɗan fankai an ɗaga fankai, ai ba laifi ba ne.
Ya za ku yi da kallon da ake muku na cewa dama halayenku ne, kuma yanzu gashi kuke ƙara fito da su a wannan?
To kaga idan aka ce halin ne, kaga ai mutan wannan al'ada mu ce ta tarbiyyar mu ta siyasa da akwai da mu, saboda mu ba fara wata siyasa ba sai a wancan jam'iyyar da aka yi wannan waƙa ta farko da aka zo aka yi wasu ɗin da muka kwaikwaya. To kaga wannan al'ada ce mu ba ta saki jikin mu ba, shine mu ma muka dan gwada. Ai har yau ban ɗau al'adar jam'iyyar APC ba, to da ma na APC bare ɗau al'adar. Ni har yau al'ada ta jam'iyya da NNPP ce ADC a yanzu.
Wai kamar ba ku yi nadamar yin irin waɗannan abubuwa ba, musamman yadda abin ya ɗauki hazo?
Wala ban yi nadama ba, wala ban yi nadama ba, dan na daga dan kabara, wala ban yi nadama ba. Ba nadama ba ko da wasa. Da kamar da muka an yi wani wasa da zomo, abin da kayatar ya burge ni. Na ce kai, ni ma gaskiya abin da ya kayatar da ni, zan je in zo dan yi wasa da buri. Wallahi sai jagorori suka ce a'a, a dakata. Wannan wasan sallah da muka yi kalan kuwa. Da na ga an yi wasa da zomo abu ya yi kyau ya kayatar. Sai na ce gaskiya kamata uwa mu dan yi wasa da buri. To wallahi abin sai kuma aka zo aka dan samu aka siya kan bata yiwu ba. Sai kuma ga an daga talle. Sai muka ce to tabbas tun da mu ma waƙa ta zo da talle, waƙa ta zo da ɗan kamfani, to dole mu daga kamfani.
Amma Teemahcool, ana ganin fa kamar wai wasu na zargin cewa ma daga jikinku kuka cire irin waɗancan wanduna kuke ɗagawa. Menene gaskiyar haka?
A abu na ka zuwa za ga inda nake raba wa al'umma, kowa iya kawo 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 sai da sababbi ne fil a kasuwa muka siyo su. Kamar yadda aka siyo a tamfa yaji a kasuwa aka dinga keta ta. Haka na siyo ɗan kamfani ina wulaƙanta shi, ina ɗaga shi, ina raba wa al'umma.
Wai to me hakan yake nufi tunda dai watakila kamar
A rahazal ne fa duka da Allah, rahazal ne. Waƙa ce aka ce talle ɗaya ne aka ɗaga talle, wanda kuma ya ce ɗan fankai, sai mu muka ɗaga ɗan kamfai, ai duk ɗaya waƙa ce fa da Allah, al'ada ce ta waƙa da ake cewa rahazal.
Wai amma ɗan kamfai ɗin a jikin mata ake gani ake sakawa, kuma yau a ce kun fito kamar kuna keta alfarmar matan jihar Kano ne.
To shi a jikin tumaki ake ganin shi, shi zanin a jikin tumaki ake ganin shi, duk kayan mata ne, da ɗan kamfan da atamfan duk kayan mata ne wannan tallan.
Amma ana ganin kamar wai kun keta alfarmar jihar Kano, ganin kamar ba ku da makwaɓa ya sa kuka fito da irin waɗannan.
A wata alfarma jihar Kano kawai da kayan rahazal? A'a, wallahi ba wata alfarma da muka keta.
To me za ki ce musamman ga masu muku zarge-zargen cewa irin waɗannan ayyuka da kuke akwai rashin tarbiyya ko kuma masu kwaɓa ku?
A'a, mu dai gaskiya mun samu tarbiyya, alhamdulillah. Kuma babbar tarbiyyar da muka samu cewa in an mana murama. Ko wannan tarbiyya ce mun samu ta tun daga gidan siyasar mu na farko, cewa in an maka karama. Wannan shine kawai aka yi maka rama, mu kwaikwayo muka yi.
Menene saƙon Teemahcool a ƙarshe?
A ƙarshe ina ba wa 'yan uwa 'yan siyasa 'yan kowace jam'iyya shawara cewa dan Allah dan Annabi mu haɗa kanmu mu yi siyasa ba da gaba ba, yi siyasa ba da cin mutuncin juna ba, ka kare tsarin jagora, kada kare tsarin jagora na, ka tallata aikin jagora, kan tallata aikin jagora na. Wannan shine shawarar da nake ba wa dukkan mu 'yan social media, mazan mu da matan mu, yaran mu da kankanan mu.
Kenan kada raguwar abokan gwagwarmayar taku ta siyasa su ga irin wannan salon da kuke yi su ɗauka kenan?
Ai mu ne muka kwaikwaya, ai mu kwaikwayo muka yi. Waka ne suka ba mu baiti suka ce muka kwaikwaya. Aka ce falle ɗaya ce, aka zo aka ce da falle aka yi wasa da shi. Sai aka zo kuma aka ce ɗan kamfai, sai muka zo muka ɗaga ɗan kamfai. Ai duk lokacin ne.
Wai da haka tunda akwai kayayyakin mata da yawa, me yasa ba ku ɗauko wani samfuri na kayan matan ba sai ɗan kamfai?
To me yasa su masu waƙa ba su ce wani abu suka ce ɓallen suka ce ɗan kamfan, laifin waye?
Amma zuwa yanzu dai ana ganin kamar akwai rashin kyauta a cikin wannan abin da kuka zo da shi, Fatima.
A'a, ba rashin kyautawa ɗan jarida, wannan abu daidai ne. Saboda wannan tsari ne da waƙa ta zo da shi, in waƙa ta zo da shi, in lemu aka sha a waƙa aka ce a sha lemu, za ga an daga lemu aka an sha, za ga in waƙa ta zo da a ci doya, za ka ga an daga doya a ci. To in waƙa ta zo da ɗan kamfai kuma a ɗaga ɗan kamfai.
Mun gode ƙwarai da gaske, Fatima.